Duk wanda ya raya wannan daren ko ta raya wannan daren, bi ma'ana da yawan ibada, salloli, salatin annabi, istighfari da sauran tasbihi, ma'ana azkar a cikin wannan dare na 27, to shakka babu, shakka babu mutum ya yi katari da babban rabo. Saboda wannan daren da za mu shiga shi ne daren Lailatul Qadari. Domin malamai da dama sun yi bincike, sun yi bayani akan cewar daren 27 shi ne daren Lailatul Qadar. Kamar faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Qadar ɗin. Suratul Qadar tana da harafi guda 30, kuma da aka zo kan harafi na 27 sai aka ce salamin hiya, salamun hiya hatta, ma'ana hiya shi kenan daren hatta matla'il fajr. To saboda haka, ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a raya wannan daren cikin yardar Allah, kuma sallolin da za a yi za a sha mamaki saboda abin da daren ya ƙunsa da su ma abin da suka ƙunsa. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallima ajma'in wa man tabi'a bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waɗanda suke bibiyar mu a TikTok ko Facebook ko YouTube, da fatan za a yi share na wannan saboda 'yan uwa su amfana. Mun so mu ɗora tun da wuri, amma Allah bai ba mu dama da iko ba sai a wannan lokaci. Sallah ta farko raka'a 10 ce, raka'a 10. Duk bayan Fatiha za a karanta Suratul Qadar ƙafa 10. Suratul Qadar ƙafa 10, ma'ana inna anzalna fi lailatul qadar ɗin za a karanta ƙafa 10. Idan kaga ta yi yawa sai ka karanta ƙafa 5. Ƙafa 5, sallama a raka'a 10 ce, sallama 5. Bayan an idar sai a yi wuridin ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu 100. Ya ƙaharu 100. Insha Allahu ta'ala, wannan ita ce sallah ta farko. Sallah ta biyu kuma raka'a 21 ce. Raka'a 21. Gagarumin aiki ne fa. To, ita wannan raka'a 21 ita ma dai kamar yadda kai wancan ta baya haka za ka yi. Raka'a 21 za a sami sallama a 11 kenan. Sallama 11. To bayan an karanta Fatiha za a karanta Suratul Qadar ƙafa ɗaya. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, tanazzalu mala'ikatu wa ruhu fiha bi idni rabbi min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. To za a karanta ƙafa ɗaya duk bayan Fatiha. In aka yi raka'a biyu sai a yi sallama, in aka yi raka'a biyu sai a yi sallame, kamar da yadda aka san ana yin sallolin nafila. To idan ka idar da sallanka ko kin idar da sallan naki, za a yi wuridin Suratul Qadar ƙafa 70. Ƙafa 70 za ka karanta Suratul Qadar, ma'ana ita inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr, tanazzalu mala'ikatu wa ruhu fiha bi idhni rabbi min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr ɗin nan, to ita za ka karanta sau 70. Waɗannan sallolin a haɗa su lokaci ɗaya, a buge su, a yi su. Shi daren Lailatul Qadarin nan malamai suka ce wanda ya raya wannan daren za a ba shi lada kamar ya raya daren shekara 81 ba tare da hutu ba, ba tare da kuma ba sai bautar Allah. Haka wanda ya cire a wannan daren, to za a rubuta masa ladan wanda ya shekara 81 yana ciyarwa sabida Allah. So daren da yana da falala mai tarin yawa, kuma sannan burika suna cika, buƙatu suna biya. Duk wanda yake da buƙatansa ya yi ƙoƙari ya raya wannan daren. A yi ƙoƙari a raya wannan daren, babu babba babu yaro wajen nema a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, ba mace ba namiji. Kowa bawan Allah ne, kowa mabuƙaci ne a gurin Allah, kuma kowa da damuwansa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, ya sa mu cikin bayinsa waɗanda ya yanta ya musu rahama a cikin wannan wata. Allah ya haɗa mu da wannan dare mai albarka. Haza wa salam.